Can ne.
Ya sa mu ɗaya. Ya saki mu fa ɗan ɗaukan mu. To jama'a, sallama gare ku, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman wanda lokuta-lokuta mukan sami baƙi waɗanda suka shigo wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye domin gabatar da batutuwa da suka shafi harkoki na siyasa. Kuma kamar kullum, yau ma muna tare da Alhaji Khalil Nafada, wanda kowa ba baƙo ba ne a cikin wannan ɗaki namu, kuma kamar yadda kuka sani yakan shigo domin tsokaci bisa al'amura da suka shafi harkokin siyasa. Kamar yadda a wancan lokaci ya shigo wannan ɗaki namu, yau ma da yarda Allah muna tare da Alhaji Khalid Nafada tare da babban amininsa Alhaji Aliyu, wanda tare da shi na cikin wannan ɗaki namu. Alhaji Khalid, barka shigowa.
Ina godiya na musamman.
To, kamar dai yadda muka sani, Alhaji Khalid ba baƙo ba ne a cikin harkokin siyasa, kuma lokuta-lokuta yakan shigo gidajen rediyo domin ya yi tsokaci, ba wai kawai a wannan gidan rediyo namu ba, a kafafen yaɗa labarai daban-daban yakan leƙo domin gabatar da batutuwa da suka shafi harkokin siyasa. Kuma kai tsaye yau ma mun samu baƙuncinsa wanda za mu tattauna kan batutuwa da suka shafi harkokin siyasa na kusan minti 30. Alhaji Khalid, ga ka a gidan rediyo Najeriya, za mu so mu ji wani saƙo ne kake da shi dangane da wannan batutuwa da suka shafi harkokin siyasa a daidai wannan lokaci.
To farko, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Lillahi wahidul qahhar. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda ka kawo mu wannan wuri lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Ya Allah, dukan abin da ba alkhairi ba ne, Allah kar ka ba mu daman faɗansa. Ya Allah, kuma duk abin da muka faɗa idan alkhairi ne, Allah ya bawa al'umma su gamsu kuma su aminta da abin da mu muka gaya musu.
Na'am.
Ba tare da cin mutunci ko tozartawa ko wulaƙantawa ba.
Na'am.
Wato akwai wasu abubuwa da ke faruwa na rashin adalci da ake wa shi mai girma gwamna.
Na'am.
Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafada, ɗan majan Gombe na farko, waliyin Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan rashin adalci ba wai wani abu ba ne.
Na'am.
Sannan kuma zan ɗauke shi a wani abu.
Na'am.
Saboda abu ne wanda muke da matsala da shi, ba don komai ba saboda rashin kirki da kyautatawa irin na al'umma.
Na'am. Na'am.
Mai girma gwamna, a ko da yaushe mun sha ja kunnen ka, mun sha gaya maka, mun sha sanar da kai cewa dukan abin da za ka yi, eh lalle Allah yana amfani da zuciyar bawansa ne. Amma abubuwa idan aka ce na siyasa ne, ba abu ne wanda ya kamata a ringa ɓoyewa ba.
Na'am.
Abu ne wanda ya kamata a ce al'umma sun ji sun sani. Saboda dama ita demokuraɗiyya an gina ta akan Yawa, ita demokuraɗiyya an gina ta akan wannan tsari ɗin.
Kamar yadda kuka ce tukuicin siyasa a bayyane yake. Na'am.
Wato akwai mutane da dama wanda ake kyautata musu a wannan gwamnati kuma wanda ake musu.
Na'am. Na'am.
Sannan shi mai girma gwamna kuma yake rufe ɗaki da su.
Na'am.
Wannan abu a siyasance a kuma yadda mu muka ɗauke shi ba alkhairi ba ne a gare mu. Tunda muna ganin illan da hakan yake jawowa.
Na'am.
Wallahi, wallahi Ɗanbatta, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana taimakawa al'umma fiye da yadda ba ka tsammani.
Abin da na so magana ke da ɗaya daga cikin abin da ake zargin gwamnatin ku, ba a cewa ba kwa aiki, sai dai babu walwala. Shi ne na so, shin ina tushen wannan rashin walwalan ne? Shi mai girma gwamna ne baya sakin mara a walwalan ne, ko a ina matsala take?
Wato matsalar tana wajen mutane ne wanda ba su da kishin al'umma, kuma ba sa son kare mara mutuncinsa da kimarsa da darajarsa da martabarsa.
Na'am. Na'am.
Suna daga cikin mutane da mai girma gwamna yake kira, suna nan bila adadin, wanda muna gani idan muka ce za mu ambaci sunayensu, wannan abu ne wanda ba za ku ba mu dama ba, kuma doka ce a wurinku.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna yana ba da makudan kuɗaɗe, amma sai ya kasance kamar yadda ni nake zaune da ni da kai a nan, ba ma tare da wani ya sani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai kira mutum ƙarfe 12n dare, zo ka same ni ƙarfe 1n dare, zo ƙarfe 9n dare, zo ƙarfe 1n dare.
Na'am.
Idan aka gaya muku irin makudan kuɗaɗe da mai girma gwamna yake ɗauka yana bayarwa, wasu sun ce sai wani ba wasu ba za su yadda ba.
Na'am.
Ba kuma don komai ba, saboda a ko da yaushe ana mar kallon baya bayarwa.
Na'am.
Shin me yasa ake mar kallon baya bayarwa? Shi daga kai sai shi sai Allah. Sai ya ce wa yana yi don Allah. Mun yadda yana yi don Allah. Amma fa da zuciya ake amfani.
Na'am.
Mutanenmu kuma ba su da kirki, ba su da kuma tausayi, kuma ba su san ana kyautata musu ba.
Na'am.
Su ne kuma idan suka fito suka karɓa, hasali don saboda kar ma wani ya tunanin cewa za su tambaye su ko wani ya samu labarin cewa mai girma gwamna ya musu wani abu. Suna zuwa wuri suka samu mutum biyu, uku, huɗu, biyar, yawanci gwamnatin mun nan ba abin da mai girma gwamnan nan yake ba mu yayi aiki kan mai girma gwamna yana aiki, mun yadda mun aminta, amma babu mutum ɗaya da zaka nuna wanda mai girma gwamna ya bashi miliyan 20, miliyan 10, miliyan 15.
Kuma al'amarin ba haka yake ba.
Wallahi tallahi ba haka yake ba. Akwai wanda nake gani da mutunci, da kima, da daraja, da martaba fiye da yadda baka tsammani, kuma uba ne a gare mu, ba ma uba ne a gare ni ni kaɗai ba. Ni nan shaida ne. Zai tafi jinya, an ɗauki makudan kuɗaɗe an bashi, wanda ni ina daga cikin mutanen da suka ba da waɗannan kuɗaɗen.
Haka wani zai ce biri ya kama da mutum, irin batutuwan nan da kake faɗi watakila ɗan adam zai iya cewa gaskiya kake faɗi, kamar a kamfen da na ƙaddamar da kamfen ɗin mai girma gwamna wanda ba taɓa ji ba a nan na ƙwarai Gombe, na cikin Gombe, an ga inda a karan farko mai girma gwamna ya ce a faɗi a fili mutane su ji naira kaza a ba da su na kaza.
Problem
To a kai abun ya kai bango kenan.
Abun ya kai bango.
Na'am.
Abun ya kai bango.
Na'am.
A lokaci a cikin mutane zaka ji mai girma gwamna ya ce na ba da naira miliyan 1. A ba wani, a ba su wani 500,000. A ba su wani naira 300,000. Shin al'umma me yasa mai girma gwamna ya fito yake faɗan haka a bainar duniya?
Wato su shaida.
Saboda an gasa shi ne.
Ya gasu.
Ya gasu, gasuwan ma ya gasu dai baki kuro. Haka yanzu idan mai girma gwamna kamar ƙungiyar kan da ya ɗauki naira miliyan 25 ya bata, ai a bayyane ya Ba don komai ba saboda ya riga da ya san wahalar da yake ciki, ya san ɗawainiyar da ya san irin rashin kirki da kyautata mar da ake yi.
A bayyane aka bayyana. Wato inda a baya ne ɗaki za a shiga a
Ba zai bayyana ba. Ko na goro ba zai ce za mu ɗau na goro mu baku ba. Sai dai idan aka kammala taro sai ya nemi manya daga ciki biyu ko uku.
Na'am.
A ɗauka za a ba su.
Na'am.
Babu wanda ya san nawa aka ba su. Sai su ɗin da aka ba su, su suka san nawa aka ba su. To shi yasa yanzu idan ba za ku manta ba a baya, mai girma gwamna ya saboda gasa shi da ake. A baya ya fito ya ce za mu fitar da kundinmu waɗanda muke taimakawa ba don komai ba saboda ba sa taimakawa kowa. Sannan kuma suna daga cikin mutanen da in sun karɓa wasu kam iyalansu ma ba sa sani. Kuma sun fi kowa zama su zagi mai girma.
Wato abun ya kai iyaka.
Idan da gaske ne shin ba sa samu su ajiye mana su tafi. Ai ƙarya ce.
Wato abun ya kai iyaka.
Ya kai iyaka. Duk wani da ka sani a nan wanda yake tare da mai girma gwamna, walau manyan ne da ƙanana, daga cikin kashi 10, kashi 8 babu wanda mai girma gwamna bai wa alheri daga ni sai kai ba.
Alheri wasu na kan
Hasali ma kwanan nan akwai kwangiloli da ya baya.
Wanda duk irin na taimakon al'umma ne.
To na taimakon al'umma. Zai fito ya ce ni ne wani gwamna, na ba wani kwangilan kaza, na ba wani kwangilan kaza, na ba wani kaza.
To ku a tsarin
Kuma wallahi tallahi har yau bamu ji mutum guda ya fito ya ce ga abin da aka bashi ba.
To ku a lissafin ku na siyasa alakali ku kuna ganin irin wannan taimakon da ake yi na ba da kwangila ana yin shi ne dama maimakon a ce kullum sai mai girma gwamnati taimakanin taimake ka kenan, shine tsarin siyasa, haka kenan al'amari ya kamata ya zama?
Wato al'amarin da ya kamata ya ɗauka al'amari ne wanda ita siyasa wannan cika-cikanta da sunnoninta da farillanta ya kamata mai girma gwamna ya fara faranta su.
Na'am.
Bi ma'ana.
Na'am.
Wani ku ne daga wuri kaza, wani nan tare da shi aka yi.
Haka.
To babu wanda na sani a wannan wuri wanda na san shine shugaba in ba wane ba.
Na'am.
To wane na ba shi kwangila na naira kaza domin ya taimake ku. Mai girma gwamna baya yi. Sannan kuma su da ya kamata a ce sun yin sun fi kowa kuka kuma sun san an musu. Sai idan ka ritsa mutum kana da hujjoji da dalilai masu ƙarfi na an bashin, sai ka je na ahaba nawa ne, miliyan 1 ne dai, miliyan 2 Ya karɓa kuma ya fi ƙarfin miliyan 2.
Ya kuma karɓa. Wasu na kallon ba irin tafiyar mai girma gwamna tafiya ce irin ta wato shugaban ƙasa Muhammadu Janar Muhammadu Buhari, irin in kai amanna da mutum ka sa shi a gaba bisa amana ka yadda da shi, to duk wani maganganu za su zo ta gefe ba ruwansa illa kawai sai dai kai ka ci amana. Shin ina al'amari yake ne a harkokin siyasa?
Eh to akwai bambanci.
Na'am.
Tun da gaskiya ba mu taɓa jin cewa shi shugaban ƙasa yana sirrantawa ba. Yakan zauna da mutum ya ɗau kuɗi ya bashi. Daga shi sai Allah. Idan aka zo ɓangaren aiki, mun aminta mun yarda shi Muhammadu Buhari mutum ne wanda idan ya baka amana yakan barka da amana. Idan ma ka ci amana, ka ci amana, shi ba damuwarsa ba ne.
Haka. Na'am.
To shi mai girma gwamna bayan amanan da yake bari da damar da yake bayarwa, yakan kira mutum Ya zauna da shi, ya ɗauki makudan kuɗaɗe ya bashi. Kar ka manta fa, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ɗan siyasa ne, kuma yana first tenure.
Gaskiya ne.
Idan Alhaji Muhammadu Inuwa ya baya bayarwa a wannan first tenure nashi ga shugabannin da su ya sani a yankuna daban-daban, dawar haka da ɓallewar da tafiyar da kuma ajiyewar da sai tafi haka yawa. Shin mutane ba sa tunani me yasa ake wannan ajiyewar? Ajiyewar ita ce su wanda aka sani a baya 2019 suke wakiltar waɗannan wurare ɗin, su suke jawowa a ajiye. Domin ana bayarwa suna hanawa, ana bayarwa suna rigewa. Mai girma gwamna bai fara fitowa daga shekaransa ɗaya, biyu har zuwa shekara 2.5 zuwa 3, bai taɓa fitowa bainar mutane ya ce na ba da kaza.
Kamar yadda muke gani a yanzu abu ya ta fara bayyana na Gombe.
Fara bayyana.
Da kuma na ka.
Abin da za ku duba al'umma, shi ɗan siyasa yana first tenure a matsayinsa na gwamna, yana so ya dawo second tenure. Babu gwamnan da zai hau yau a ce gobe ya faɗi. Ta yaya za a ce baya kyautata wa mutane tunda da ya san abin da ke gabansa?
To harkar wani abin da zai tambaya, kamar dai kai kana da kafofi da yawa da ya kamata ka zauna da mai girma gwamna tun kafin a zo wannan kadami, domin an zo kadamin gaba kura baya siyaki a harkokin siyasa, domin ga dai 'yan kwanaki suka rage a shiga zaɓe, kuma ga halin da aka shiga. Abin da wani zai tambaya, shin a baya ba ku ƙoƙarin jawo hankali ba ne ga mai girma gwamna ko na kusa da domin su gane tafiyar nan fa tafiyar siyasa ce?
Wato problem ɗin abin da ke faruwa kuma da shi matsalar mai girma gwamna, shi a ko da yaushe idan aka ce ma mutum na Allah ne, to na Allah ne.
Haka.
Shi ne a ko da yaushe mu muke kira a samu shugaba mai ilimi. Ba wai shugaba mai ilimin abin da Turawa suka kawo mana ba. Shugaba mai ilimin abin da zai amfane shi duniya da lahira.
Na'am.
To wannan ilimin nasa da imanin shi ya jawo irin waɗannan duk abin da za da tausayinsa da sani ya kamatansa.
Da tausayinsa. Haka.
Duk abin da za ka yi da wahala ka ce mar ya kamata ka ringa bayarwa mutane suna sani. Ya kamata ka ringa aika ko kuma mu ni na sha gaya masa. Na ce mai girma gwamna, duk wanda za a ba wa kuɗi,
Mu samu a gaba.
Don Allah mai girma gwamna a taimaka min. A ko ina wurin ko kuma in an yi a gaya min.
Ko wasu irin ko wasu irin kan yayatawa.
To wallahi ba irin yanda ban yi ba.
Na'am.
Sai da tura ta kai bango ne.
Na'am.
Hasali bayan basun da ake suna handamewa, wasu daga ciki wanda suke tare da shi, idan aka ba su saƙon su ma ba sa yi da saƙon, ba kuma don ba sa samu ba ne.
Na'am. Na'am.
Don suna samu ne. Shine yanzu mai girma gwamna idan zai bayar, zai ce ku je ku samu wani, na ba shi kaza ya baku.
Na'am.
Amma da sai dai ka ji ya ce ku je ku samu wani.
Wani.
Baka san me za a baka.
A rufe.
A rufe. Baka san nawa za a baka ba. To yanzu ne ya fara buɗe abu. Kuma ina mai tabbatar maka da zai taimaka ya ba mu wannan kundin, wallahi da sai ka yi mamaki. Duk da ni na ɗan leƙa cikin kundin.
Wato ka leƙa cikin kundin.
Na leƙa cikin kundin. Na ga kuma abin da ya bani mamaki fiye da yadda baka tsammani.
Na'am.
Inda za ku bani dama yanzu da zan kira suna. Inda ba don kun ce min wannan hakan doka ba ce.
Doka ce.
Doka ce a tsare-tsaren ku.
Tabbas.
To zan iya cewa na yi shiru. Amma duk manyan nan da dukkan al'umma da suke 'yan siyasan nan wanda har yau suke cikin jam'iyyar APC, daga cikin kashi 10 ba, kar ka manta. Da wuya ka samu wasu kishin ƙasar ne a gabansu ba, kishin talakan ne a gabansu ba, a ko da yaushe su kishin kansu suke yi. Kuma har yanzu ga sunan suna nan suna zaune saboda suna amfana kuma suna samu.
Wato ita wannan Wato ita wannan walwala ashe da ake, inda za mu fassara ta ma'ana, tunda a tsarin mulkin demokuraɗiyya abin da muka so ko shi talaka zai so ya gani, kamar irin abubuwan da muke gani yanzu, gyaran asibiti, samar da makarantu, samar da ruwan sha, haskaka gari da sauransu. Ma'ana kenan su a fassarar su, lissafin su na siyasa, walwala kenan wani fassara ne daban.
To shi walwala da aka ɗauke shi, an ɗauke shi a matsayin a bani kawai.
To ka samu rawa.
Kawai a bani, babu ruwana da wani kishin ƙasa, babu ruwana da shi talakan da ya fi ni yawa, wanda yake zuwa ya kasa ya tsare, wanda bai san yadda za a iya ga gwamna ba, wanda bai san ta ina ma zai bi ya kama hanya ko kuma ya ce zai zo Gombe ko wani abu ba. Shi yana gani ne a ƙasa, yana amfani don gani a ƙasa. To amma fa kuraye kuma, idan ka ɗauki kashi 10, daga cikin kashi 10 za ka samu kashi Wajen shida ma zan ce.
Na'am.
Wanda na san gwamna, gwamna ya san ni. Ina da yanda zan yi in ga gwamna, gwamna ya san ina da yanda al'umma sun san yanda zan yi in gan shi.
Na'am.
To waɗannan su abun da su suke so, aikin nan baya gabansu. A ba su kuɗi kawai. Ba wai tunaninsu a kawo sola. Sola ta zamto tana haskaka gari. Saboda fassarar sola na da yawa.
Baƙi na wucewa suna yabon gari.
Yawwa.
Na'am.
Advantage ɗin sola tana da yawa. Na farko zai gyara gari. Na biyu yana dawo security.
Haka.
Saboda munafukai ba sa son irin wannan.
Ba sa son haske.
Ba ƙaramin security ba ne wannan sola ɗin.
Tabbas.
To su mutane abin da suke so. Za su so a ce ba solar. Ko ina irin fitilan ƙwan nan, ba za su so a ce akwai shi ba ma. Su abin da suke so, mu dai kawai a ba mu. Mu dai kawai a ba mu.
Na'am.
A ba mu.
Na'am.
Kawai shi ne a
Amma idan ka kalli, mu kalli yadda salon mulkin dimokuraɗiyya na wasu ƙasashe na Afirka yadda suka ci gaba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, in ka kalli tsarin su za ka ga cewar gina al'umma shine a gabansu. Me yasa kaman a Najeriya har yanzu ba mu kai ga irin wannan wayewa ba? Kawai al'umma abin da suke tunani daga cikinsu sai bakinsu kawai, ba a tunanin ya za a yi a gina al'umma ko kuma a ɗauki salon da shi mai girma gwamna ya ɗauka wajen samar da industrial park.
Wallahi, son kai.
Kaga duk mai hankalin ya kalli inda aka dosa, misali mu ɗauki aikinsu guda ɗaya na industrial park, kamar yadda lokacin da Murtala ya zo yake gina Kano, mutane suka dinga kukan cewa ya samar da dam saboda 30 da wani abu, ai ɓata kuɗi ne.
Son kai, son kai.
Yanzu ga dam dam ɗin nan su suke goya Kano.
Suna amfani.
A iya cewa irin wannan tunani, me yasa al'umma da wannan zamani talaucin da ya ci mu ne ko ina muka makaro ne?
Wato, ba talauci. Wallahi son kai ne da rashin kishin ƙasa.
Ya zuballahi.
Shi ne kawai a gaban mutane.
Wato son zuciya.
Son zuciya. Yau shi talakan da yake ƙauye wanda ko globe guda babu a garinsa.
Na'am.
Shi yau idan ka kai masa, to ka gama mar komai.
Tabbas.
Talaka da yake fama da rashin ruwan sha, yau idan ka kai masa borehole, ka gama samun ƙuri'an yankin.
Tabbas. Sola ɗaya sai ka ji an suna ta malaman makarantar allo aka kafa musu ita, za ka ji suna ta murna.
Sosai. Yanzu misali, Suna ta murna. Yanzu gashi nan ba almajiri school aka yi ba.
Haka.
Amma wallahi wani bai ƙi a bashi kuɗin ba, kar a yi.
Kuma a yanzu dai a yankin arewa babu irin makaranta kamar wannan da aka ƙirƙiro da ita.
Babu ita.
Tabbatin irin wannan almajiran nan.
Babu ita. Yau ko da ni Khalid aka bani ɗaki a wannan wurin, wallahi zan iya zama. Dan na shiga na ga wurin. Na shiga kuma na ga yanda wurin yake. Na shiga na ga tsarin yanda wurin yake.
Na'am.
Sannan kuma a ba wa yara ilimi da na zamani.
Na'am.
Har da na zamani ilimin da ake ba su.
Na'am.
Ba kuma tare da an biya sisin kwabo ba.
Alhaji Khalid, siyasa ta gaji taimakannin taimake ka da ke yanzu ka leƙa ka gano wannan kundi kuma ga tafiya ana yi kamar yadda ka sani an zo ƙadami kamar yadda nake faɗi mai zafi mai kuma wahalar ƙetarewa. Ina mafita ga a tunaninka, menene mafitar fita daga irin waɗannan?
To mafita na farko, Allah ya bayyana mana munafukan da ba sa son ƙasa, ba sa kishin talaka.
Na'am.
Mafita na biyu, lallai mai girma gwamna ya kamata ka daina yin daga ni sai kai.
Yawwa, kamar yadda aka fara faɗi akan podium a ce kaza muka bayar.
Mafita, yawwa, Yawwa.
Yau.
Mafita ta uku, wanda da yardar Allah, Allah ya mana ita, talaka yana gani a ƙasa.
Na'am. Shikenan.
Wannan Talaka ya zama shaida.
Wato talaka ya zama shaida.
Yau da an biye wa 'yan rubda ciki kuma talaka da bai zamto shaida ba.
Na'am.
Yau duk inda mai girma gwamna ya je, babu local government guda inda za a shiga. Ashe talaka kawai ka sami talakan garin kai a matsayinka ba ma ɗan siyasa ba ma ɗan ƙasar ba. Ka ce ya nuna maka abu guda da wannan gwamnatin ta yi ba tare da ɓata lokaci ba. Zai iya yiwuwa a gabansa ma zai ce ma nan gashi nan wannan abun gwamna ne ya yi shi titin nan. A gabansa zai iya cewa wannan asibiti. A gabansa zai iya cewa ga makaranta nan.
Na'am.
Abu ne wanda ana ganin sa dab da dab, ba abu ba ne na rubutu ba, ba abu ba ne na baka ba, ba kuma abu ba ne na jarida.
Gaskiya ne.
Tun da ake gwamnoni a Najeriya, tun da muka samu state, babu gwamnan da ya zo ya yi aiki a cikin 'yan ƙanƙanin shekaru kamar yadda shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi.
Na'am. Uku
Shin yanzu idan mutane ba kishin kansu suke ko kishin aljihunsu ba, ya kamata a ce za a yi wannan mutumin adawa? Sai masu kishin aljihunsu da kuma masu kishin kansu, wanda ba ƙasar ba ce a gabansu, wanda kuma ba talaka ba ne a gabansu ba.
Khalid, akwai wata tafiya da kuka baro baya wanda mu 'yan jarida muke muku kallon kaman ba mai girma gwamna muke kusan wato ganin laifinsa ba ko muke ganin laifinsa. Sau tari a tafiyar siyasa kamar yadda ka sani, kamar yadda ku ne a cikin ta mu 'yan kallo ne, akwai wakilai da ake samu na siyasa a zango daban-daban tun daga mataki na wato kan abin da ake kira polling unit, wato tun daga akwatu, wanda aka samar da wakilai na amana. Ma'ana waɗannan wakilai su ne 'yan 'Yan amana, kuma saƙo zai iya zuwa gare su in ya kai zai kai garawa. Ba iya cewa mu a ganin mu muna ganin jama'a na ganin cewar kamar laifin a wuyan ku yake da tun farko ba ku samar da tsari na haskakawa gwamna cewar ya kamata a ƙirƙiri irin waɗannan 'yan amana tun daga kan akwati ba.
Wato problem ɗin amana a yanzu gaskiya ta yi ƙaranci.
Na'am.
Sai dai kawai a ce wanda kaɗan yarda da shi.
Na'am. Wato kaɗan yarda da shi.
Kaɗan yarda da shi. Amma ita amana ta zamto abu mai wahalar gaske.
Na'am.
Sannan kuma akwai bambanci tsakanin amana. Akwai so.
Haka.
Akwai ƙauna.
Ƙauna.
So daban. Shin so, ina son ka don kana gwamna.
Na'am.
Ina son ka don akwai wata damar da zan mora a wurinka.
Tabbas.
Ina ƙaunar ka. Idan na ga kuskure zan ce ka yi kuskure. Ina ƙaunar ka. Idan na ga ka yi abin da ba daidai ba ko kuma akwai inda ya kamata a yi wani abu kaza ba ka yi ba, ina ƙaunar ka zan sanar da kai.
Na'am.
Amma idan son ka nake, abin da ya haɗa ni da kai siyasa ce. Idan ka gama tare ba. Lissafin da zan yi kawai shine a raina, amma nan ma ba zan bari wasu sani ba. Wannan gida na yi shi lokacin da Inuwa yake gwamna, taimaka abin da ya yi. Wannan motar, wannan motar matana, wannan kaza da sauran abin da na mallaka. Na yi shi ne a zamanin Inuwa. To irin waɗannan su kullum suna ajiye Allah a gefe.
Na'am.
Idan aka ba mu muka bayar, yau idan siyasar ta ƙare za mu iya talaucewa. Don haka idan aka ba mu ba za mu bayar ba, sai mu je mu sayi fili, mu ji an ɗan fitar da gidaje mu saya, saboda yau gwamna idan ya tafi, tun da dama ni ba kasuwa nake ba, sai in je in kama in ina da buƙata in sayar.
Akwai raunin imani kenan.
To, waɗannan su ake kira ɗan na gani ina so.
Na'am. A siyasa.
Idan aka ɗan ja lokaci kaɗan, kar ka yi mamaki aka shekara guda.
Na'am.
Waɗanda su suke son shi mai girma gwamna.
Na'am.
Wanda su ake yi wa ba sa yi.
Na'am.
Za ka iya zuwa ka tambaye shi, Allah ka lambar da take shiga misali ta gwamna kaza, sai ce kai, ni lambar nasa ma ban san yadda aka yi ba. Wancan wayar nan ne da ta faɗi, mutum sai ya gaya maka haka.
Na'am.
To dama son sa nake da kuma son abin da yake kai da kuma damar da ya samu.
Na'am.
Ita nake so.
Na'am.
Ita kuma ƙauna abu ne wanda yake zama a rai. Yanzu duk duniya, a zuciya.
A zuciya.
Yanzu duk duniya babu abin da yake tayar min da hankali.
Na'am.
Yake ruɗar da ni.
Na'am.
Idan na ga yanda mutane suke cin amanar mai girma gwamna, hankalina yana mugun tashi.
Tun da ku ƙaunarsa kuke.
Yawwa. Idan na hango wata matsala wanda za ta shafe shi, ta hana shi komawa a karo na biyu, sai na fi shi tashin hankali don ƙaunarsa nake yi.
Gaskiya ne.
In ko ba na ƙaunarsa, hankalina ba zai tashi ba.
Sai ta tafi a matsayin guguwar siyasa.
Sai tafi a matsayin guguwar siyasa. Tunda dai dama ni ba aƙida nake da ita ba. Idan yau aka ce ya faɗi, balantana ba ma fata, to gobe zan koma inda wajen wanda ya ci. Saboda kawai interest nawa da son kai nawa da son awa ne ka ai lokacinsa ya wuce, kuma ba ni da yanci.
Son zuciya.
Son zuciya. Wallahi, wallahi, tallahi yau ya kai kusan sati. Na rantse da Allah Ɗanbatta, idan na gaya maka kuɗi da ake bi na da shi, da sunan na ajiye aikin da gwamna ya bani, in dawo wannan wurin, na rantse da Allah sai ka ce ƙarya nake yi.
Da wata tafiya daban.
A lokacin Jamilu ma an yi waɗannan abubuwa ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Babu irin yadda ba a neme ni ba. Babu irin yadda ba a so a maida ni ko kaza ko akuya ba, don su ake saya. Ni kuma ɗan adam ne mai ‘yanci. Babu yadda za a yi ka saye ni. Shin idan ka saye ni wani daraja nake da shi? Wani kima nake da shi? Wani martaba nake da shi? Ya za ka gani? Ka saye ni naira 10. Mai 20 idan ya zo dole in bi shi. Tunda ba aƙida ba ce a gabana ba.
Shi kuma wancan wanda kake bi shi kuma
Ba zai taɓa ganin kimar sa ba ma. Saboda ya san sayan kai ba wai don kaga ya kawo wani abu na ci gaba ba ne. Ba wai kana tsammanta masa wani idan ya dawo za a samu kaza kaza ba, a'a, kai kanka kake dubawa.
Wato kamar dai da muke kallon su kansu al'ummar cewar yanzu suna neman su yadda aƙida su ɗauki irin siyasar nan ta da ka ɗora ganye a kanka. Duk wanda ya zo baka kuɗi ka zaɓa, to ka sani fa ka bashi kuɗi ne ya zaɓa, ka zaɓe shi kenan. In ya zo kuma zai mai da jari ne dama.
To, shikenan.
Ita ce gaɓar da na so mu tattauna tunda mun taɓa wancan gaɓar ta batun Jan kunne da kai iya cewa jan kunne ne domin jama'a su gane waɗanda kuma kukan kurciya kai wanda suka domin su.
Ai hakan ma don Don haka ma kun ce doka ne.
A ai su wanda kai domin su doka ce.
In ba don doka bane, idan na buɗe kundin kuka sai kun ce da Allah ya isa haka.
A babu kundin a babu fatan kundin abu da shi tunda an ja kunne a jama'a sun waɗanda aka haska magana sun ji magana da na so mi magana shine an zo kadami na siyasa alkali kuma lokaci an shiga lokaci na rudani, jama'a da dama yanzu wasu za su ɓata hanya.
Ya buɗe to.
Wani jan hankali za ka yi cewar al'umma su duba su tsaya tsaf a tura batun ɗaukar ɗora ganye a ka a ce wai ga ganye a sayi ni in zaɓe, domin tun yanzu mun fara jin raɗe
To abin da yake faruwa shine a koda yaushe al'umma mu hankala talaka. Ka sani cewa babu yanda zan yi in fitar da makudan kuɗi in kashe. Ka yi tunani idan na dawo gwamna Ba zan mai da jari na ba.
Ba zan mai da jari na ba. Na'am.
Ka yi tunani idan na dawo gwamna za ku ga ci gaba ba.
Wato sai ka fara mai da cigaban kanka tukun.
Sosai. Babu yanda za a yi na zo na kashe ₦10 da wani da wani da wani da wance da wance da wance na ba su ya kai ₦20 kuma ₦50 gare ni.
Na'am. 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 Na'am.
Wani da wani da wani na ɗauki ₦10 na ba su. Wani da wani na neman su na ba su ₦20.
Na'am.
Ta ya kake tunani wannan zai maka abin kirki? Ta ya kake tunani wannan zai kawo ci gaba? Ta ya kake tunanin wannan zai taimake ka? Ta ya kake tunani talaka da bai da access wanda shi abin da yake so ya gani a ƙasa ne.
Ta yake tunanin za a samu masa wancan asibiti da wancan ruwa da wancan.
Ina zai gani? Ta ina ma zai gani? To ta ya zai gani? To ta ya zai gani?
To an ɗaga min hannu an ce mun kusa saura 'yan mintuna, zan so in ji menene saƙonka na ƙarshe dangane da wannan batun kundi, rufaffen kundi wanda muka hana shi buɗe. Menene saƙonka na ƙarshe dangane da al'amura?
To saƙona na ƙarshe abin da nake kira ga mutane shine su duba dama su duba hagu. Shin wannan gwamnati me ta yi? Wani irin ci gaba ta kawo? Sannan kuma me take yi wanda idan ba a ba ta dama ba ta zarce zai lalace?
Wato manufofinta.
Manufofinta.
Na'am.
Idan al'umma ba za su manta ba a baya, lokacin da mai girma gwamna ya zo 2019 ya samu an yi ayyuka, an yi abandonin ɗinsu a banza. Saboda kishin talaka da kishin jiharsa.
Sai aje siyasa a gefe.
Ƙarasa su sai aje siyasa a gefe. Sai ya ƙarasa su.
Wanda a baya wasu gurare zaka ga ajiye su ma ake.
Sai aka ajiye to saboda wani ya zo to wanda yake neman ya biya kansa abin da ya kashe da don hakki ya bayar kuka zaɓa. To da haka al'umma mun san suna tare da mai girma gwamna kuma mun san suna yin mai girma gwamna. Babban burinmu kuma da fatanmu shine Allah Ubangiji ya mai da mai girma gwamna a karo na biyu kuma Allah ya riga mar. Sannan a ko da yaushe za mu ci gaba da godiya ga al'umma bisa irin dama da nuna so da ƙauna da suke wasu mai girma gwamna shi talaka. Muna godiya a madadin mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna ina so ya duba ya taimaki masu ƙaunarsa. Kar ya ringa taimakon waɗanda suke son shi. Sannan kuma bayan nan mai girma gwamna akwai mutane da suke taimako.
A taimaka musu.
Da aljihunsu ba tare da ba sun taɓa ganin sa ba suke ɗawainiya. Akwai wani ɗan kasuwa guda ɗaya wani ana ce da shi Bonanza.
Suna nan da yawa.
Wallahi, wallahi tun 2019 yake cire hakkinsa yana yi. Kuma bai taɓa zama da mai girma gwamna na saƙon ɗaya ba.
Saboda ƙaunar da kake faɗi.
Saboda ƙauna kuma da ganin irin abubuwa na ci gaba da shi mai girma gwamna yake yi.
Na alheri. Na gina jihar.
Yau ya ce har layin gidansu akwai sola.
Allah.
Yau ya ce sanadiyar wannan gwamnatin sun samu titi.
Shi kenan shi buƙatar sa cika.
Bukatarsa ta cika. Sannan kuma sun akwai irin waɗanda ake ba su kuɗi wanda ya kamata a ce su ba wa mutane ba sa bayarwa irin su Ali Baban Kaya.
Ai ba ma kiran suna, doka ta hana mu.
Za mu kawo su kuma. Ba a kiran Duk da haka doka ta hana.
Kuma dai,
To abu na gaba kuma shine ina addu'a da fata Allah Ubangiji dukkan waɗanda suke cikin wannan tafiya ta gwamnatin nan Allah idan ba sa yin ta dan Allah munafurcin ta suke Allah ka nuna mana su, waɗanda suke mata zagon ƙasa Allah ka bayyana mana su. Shi kuma mai girma gwamna Allah Ubangiji ka ci gaba da riƙa mar ta a matsayinsa na ɗan adam. In akwai inda ya kasa Allah ka tada shi don bai isa ba kai ne ka isa, kai kuma kai ne isasshen da wanda da isasshen da babu wanda ya isa in ba kai ba ya Allah. Muna godiya marar adadi bisa dama da wannan gidan rediyo kuka bamu na karrama mu, na mutunta mu, na daraja mu, na martaba mu, kuma ina mai tabbatar muku akwai wani program na zubabbiyar ƙwarya za mu dawo da shi nan a ƙarshen wannan wata.
Muna godiya Khalid baki abin magana, kamar yadda muka ce wai baki abin magana. Alkali na faɗa shine wato mai ba gwamna shawara akan harkokin da suka shafi batutuwa na wayar da kan al'umma kan ayyukansa.
Kuma kamar yadda na faɗi, in na bar shi a nan sai mu share awa 2 3 muna zuba tare da shi. Amma dai muna godiya ƙwarai da ka samu zarafi ka kalle ko lokaci lokaci ana warware wato zare da abawa, kuma akan aika saƙo mai kukan kurciya, wanda muna fatan waɗanda aka aika saƙon suna ji. Kamar yadda na su faɗi shine fatan mu a nan ba mu a tozarta wani ba ko a ci mutuncin wani ba, ana gyara ake. Kuma kai kanka na san babban abin da yake cikin zuciyarka shine ba tozarcin ba, gyara. In dai za a gyara a tafiyar magana shi kenan kowa zai ji daɗi. Dama shine babban buri. Muna godiya Alhaji Khalid, muna fatan kuma Allah da aka sake samun lokaci za a sake leƙuwa mu ci gaba da fafatawa.
Insha Allah, ina godiya na musamman ne ma.
A madadin shi wato Khalid Ahmed na faɗa, wanda kowa ya san wato ba bako ba ne, mai ba gwamna shawara kan al'amura da ka shafi da kan al'umma kan ayyukansa da kuma wato na jikinsa, kuma bangonsa, abokin tafiyarsa Ali yana nan a gefe guda yana ɗau haska mana wato bayanai dangane da abin yake tafiya, da kuma wato shi Gombi wanda shi ne bamu ya haɗa mu da ku kai tsaye, da kuma injiniya Ibrahim wanda shi ne kula mana da hasken wutar lantarki, sannan da sauran abokan aiki wanda suka dafa, musamman shugaban shirye-shirye na wannan gida Ahmad da ku, ni Garba Ubala Dan Batta da jagoranci wannan shiri nake cewa madadin sauran katakaf sai mun Allah ya sake sada mu a nan gaba. Masu salam.
Masha Allah.
Sai da ya balle. Ina ja.